Da zuwa Lamba Ɗaya Hausa TV, muna muku barka domin nishaɗinku.
Kuma ni muke ɗaukar nauyi, kuma muna aika saƙo yayin da ya kamata ɓangaren addini da zamantakewa da duk wani abu da ya shafi rayuwa.
Wani irin kalmomi za ka iya dinga tunawa da shi da ka ji labarin rasuwarsa, wanda kake ganin cewa ba za ka taɓa mantawa da su waɗannan kalmomi tsakanin ku da shi ba?
Babu abin da yake gaya min wanda nake tunawa da shi illa mutum ya tsare tsakaninsa da Ubangijinsa, ya kiyaye haƙƙin Ubangiji, ya kiyaye kuma abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kullum Nura burinsa kenan. Bai da abokin faɗa, bai da abokin faɗa, ba shi da wani abokin faɗa. Duk inda za ka ga Nura sai dai ya maka nasiha, sai dai ya maka wa'azi. Ba shi tun da muka haɗu da shi a rayuwarsa ta baya ma, ɗan uwansa abin da suke faɗa, ba shi da abokin faɗa. Ballantana kuma rayuwar ta yanzu, wanda na tabbatar a yanayin irin aikin da yake rubutawa muna ɗaukar nauyi muna yi, zai tabbatar ma al'ummar duniya cewa mutum ne nagari, mutum ne mai kirki. Kuma alhamdulillahi mu wannan mutuwa ta Nura ta alkhairi ne a wurinsa saboda ta yi masa kyau.
Wani irin darasi ne ka ɗauka ko kuma kake so al'umma su ɗauka ga shi rayuwar wannan mamaci?
To magana gaskiya dai, tsoron Allah na farko shine abin da mutum kowane ne zai yi koyi da wannan bawan Allah mamaci da ya rasu, Nura. Duk mutumin da yake maka faɗa akan cewa lallai ka tsare haƙƙin Ubangiji, to ba ƙaramin mutumin arziki ba ne ba. Kuma kowa ya riga ya san cewa Nura bai da wani mutum, bai da wata kalma in ba ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wani abu nasha ko Nura wallahi cutarsa zaka, in dai ka ce dan Annabi Muhammadu sai ka cuce shi, zaka cuce shi. In dai ka haɗa shi da Annabi, to na rantse da Allah ka gama cutar da Nura. In dai cutarsa zaka yi, sai dai ka cutar da shi. Shi haka yake. Duk ina zai je Annabi, ina ya dawo Annabi, duk inda zai Nura zai je sai dai da musamman yaran nan ɗan matan mu ba irin faɗa da baya musu. Wannan yaran namu kullum har gudun su suke saboda yayi yana yawan yi musu wa'azi. A wani lokacin in ringa ce masa kai ƙyale su, tunda ka haifi mutum ne, wani ma ka haife shi baka haifa halinsa ba, ka ƙyale yaran nan. Ya ce a'a, sai mun ci gaba da gaya masu gaskiya, dole mu gaya masu gaskiya saboda idan mun mutu Allah zai tambaye mu menene tsakanin mu da su, me muka gaya musu kuma me muka koya musu. Kullum aikin su kenan, ko jiya an yi haka.
A daidai wannan gaɓar, da waɗanne kalmomi za ka yi amfani da shi ka tura ta'aziyya ga 'yan uwa abokan sana'arka sanadiyyar shi rasuwar Nura?
To ina mana ta'aziyya musamman a masana'antar fim da kuma kamfaninmu na Bakori TV da duk wani wanda ya shafi wannan masana'anta ta Kano. Muna masa ta'aziyya, ko in ce ina masa ta'aziyya, don mun yi babban rashi, mun yi gundume rashi wanda ina tunanin masana'antar nan ba a taɓa yin rashi irin wannan ba. Ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba. Ba na jin kuma ban san abin da Allah zai yi nan gaba ba. Amma dai rashi a masana'antar fim ba a taɓa yin rashi babba ba irin wannan. Saboda dalilin Nura Mustapha Waye, ita kanta masana'antar yadda ake mata kallo yanzu ya canja. Kowa ya sani, ba ga ba Kano ba, ba Najeriya ba, duniya ma ta riga ta sani. Ba kuma mu 'yan masana'antar ba, ya kawo wasu abubuwa waɗanda ya canja akalan masana'antar fim. Sai dai Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya kyautata bayansa, dan dai shi tashi ta yi kyau. Bayansa ne abin ji yanzu. Amma Nura, yanda muka gawarsa da yanda muka samu labarin yanda ya rasu, to lallai mutuwarsa ta yi kyau. Allah ya masa rahama, Allah ya haska kabarinsa, Allah ya yafe masa, Allah ya ba mu juriya da haƙurin rashinsa.
Amin, Allah ya saka.
Amin, amin, nagode. Kuma ni muke ɗaukar nauyi, kuma muna aika saƙo yayin da ya kamata ɓangaren addini da zamantakewa da duk wani abu da ya shafi rayuwa.
Wani irin kalmomi za ka iya dinga tunawa da shi da ka ji labarin rasuwarsa, wanda kake ganin cewa ba za ka taɓa mantawa da su waɗannan kalmomi tsakanin ku da shi ba?
Babu abin da yake gaya min wanda nake tunawa da shi illa mutum ya tsare tsakaninsa da Ubangijinsa, ya kiyaye haƙƙin Ubangiji, ya kiyaye kuma abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kullum Nura burinsa kenan. Bai da abokin faɗa, bai da abokin faɗa, ba shi da wani abokin faɗa. Duk inda za ka ga Nura sai dai ya maka nasiha, sai dai ya maka wa'azi. Ba shi tun da muka haɗu da shi a rayuwarsa ta baya ma, Ɗan uwansa abin da suke faɗa ba shi da abokin faɗa, ballantana kuma rayuwa ta yanzu, wanda na tabbatar a yanayin irin aikin da yake rubutawa muna ɗaukar nauyi muna yi, zai tabbatar ma al'ummar duniya cewa mutum ne nagari, mutum ne mai kirki. Kuma alhamdulillahi mu wannan mutuwa ta Nura ta alkhairi ne a wurinsa saboda ta yi masa kyau.
Wani irin darasi ne ka ɗauka ko kuma kake so al'umma su ɗauka ga shi rayuwar wannan mamaci?
To magana gaskiya dai, tsoron Allah na farko shine abin da mutum kowane ne zai yi koyi da wannan bawan Allah mamaci da ya rasu Nura. Duk mutumin da yake maka faɗa akan cewa lallai ka tsare haƙƙin Ubangiji, to ba ƙaramin mutumin arziki ba ne ba. Kuma kowa ya riga ya san cewa Nura bai da wani mutum, bai da wata kalma in ba ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wani abu nasha ko Nura wallahi cutarsa zaka, in dai ka ce dan Annabi Muhammadu sai ka cuce shi, zaka cuce shi. In dai ka haɗa shi da Annabi, to na rantse da Allah ka gama cutar da Nura. In dai cutarsa zaka yi, sai dai ka cutar da shi. Shi haka yake, duk ina zai je Annabi, ina ya dawo Annabi, duk inda zai Nura zai je sai dai da musamman yaran nan ɗan matan mu ba irin faɗa da baya musu. Wannan yaran namu kullum har gudun su suke saboda yayi yana yawan yi musu wa'azi. A wani lokacin in ringa ce masa kai ƙyale su, tunda ka haifi mutum ne, wani ma ka haife shi baka haifa halinsa ba, ka ƙyale yaran nan. Ya ce a'a, sai mun ci gaba da gaya masu gaskiya, dole mu gaya masu gaskiya saboda idan mun mutu Allah zai tambaye mu menene tsakanin mu da su, me muka gaya musu kuma me muka koya musu. Kullum aikin sa kenan, ko jiya an yi haka.
A daidai wannan gaɓar, da waɗanne kalmomi za ka yi amfani da shi ka tura ta'aziyya ga 'yan uwa abokan sana'arka sanadiyyar shi rasuwar Nura?
To ina mana ta'aziyya musamman a masana'antar fim da kuma kamfaninmu na Bakori TV da duk wani wanda ya shafi wannan masana'anta ta Kano. Muna masa ta'aziyya, ko in ce ina masa ta'aziyya don mun yi babban rashi, mun yi gundume mai rashi wanda ina tunanin masana'antar nan ba a taɓa yin rashi irin wannan ba, ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba. Ba na jin kuma ban san abin da Allah zai yi nan gaba ba, amma dai rashi a masana'antar fim ba a taɓa yin rashi babba ba irin wannan, saboda dalilin Nura Mustapha Waye ita kanta masana'antar yadda ake mata kallo yanzu ya canja, kowa ya sani, ba Kano ba, ba Najeriya ba, duniya ma ta riga ta sani. Ba kuma mu 'yan masana'antar ba, ya kawo wasu abubuwa waɗanda ya canja akalan masana'antar fim. Sai dai Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya kyautata bayansa, dan dai shi tashi ta yi kyau, bayansa ne abin ji yanzu. Amma Nura yanda muka gawarsa da yanda muka samu labarin yanda ya rasu, to lallai mutuwarsa ta yi kyau. Allah ya masa rahama, Allah ya haska kabarinsa, Allah ya yafe masa, Allah ya ba mu juriya da haƙurin rashinsa.
Amin, Allah saka.
Amin, amin, nagode.